Jamilu Adamu Kocilla, jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood kuma babban aminin jarumi Adam Zango, ya bayyana yadda ya matuƙar ƙoƙari domin sasanta Adam A. Zango abokinsa da kuma Hadiza Gabon lokacin da cakwakiyar ƙin saka hoton Adam Zango a gaban Taxim Show ya faru. A hirarsa da DRTV, Kocilla ya bayyana yadda ya tattaki har wajen Hadiza Gabon ya yi ƙoƙarin haɗa Adam Zangon da Hadizan a waya domin komai ya tafi daidai.
Da alaƙar ka da shi Adam A. Zango, ka ce aminin ka ne sosai. Akwai lokacin da ita ma Hadiza Gabon, ita ma aminiyar ka ce. To akwai lokacin da 'yan social media aka zo aka yi ta jita-jitan cewa Hadiza Gabon ba ta sa hoton Adam Zango a gaban show ba. Kai to aka shiga tsakani ko kuma ka yi siding da mutum ɗaya ne? Ko ka yadda ma shin laifi ne da bata sa hoton nashi ba?
Kai, me yasa ku 'yan jarida kuna neman magana?
So ai mu ma aikin mu muke.
Aiki kuke?
Aikin mu muke.
Ni ma in yi nawa.
Kai ma kai naka.
To alal haƙiƙa abin da yake faruwa ba laifi ta yi ba. Hasali ana gobe za ta tafi Kano. Ina ofis ɗinta. Ta ce mun kwana 2 ban ga Adamu ba. Ya kamata mu je in duba shi saboda tun da ya rashin lafiya. Ya samu lafiya ba ta gan shi ba. Sai in ce yana gida kuwa. Immediately a wurin na ɗauki waya na kira shi. Na ce ga Hadiza tana neman ka. Tana tambayan ka. Suka yi waya lafiya lau. Ita Hadiza alal haƙiƙa ba laifi ta yi ba. Amma an samu kuskure ne. Shi ma Adamu tashi ya yi ga wannan al'amarin. Saboda wayanda suke shirya mata studio a Kano suke. Ya tashi daga bacci ne kawai ya ga wannan al'amarin. Ita ma ba ta san abin zai faru ba.
Su tsakaninsu ba su ma ɗauke shi wani abu ba kenan. 'Yan social media ne suka ɗauka suka ɗaura.
Ai ba wani abu ba ne. In ba ta sa hoton Adamu ba, ba wani abu ba ne. Zaman lafiya kowa yake nema. Kuma ina gaya miki ana gobe za ta tafi ta yi wannan program ɗin muna tare da ita. Shi ma muna tare. Da wannan abin ya fara faruwa, na yi iya ƙoƙari na a matsayina na musulmi in sasanta. Saboda an ce rigima tun tana ƙarami ake neman sulhu. A wurin na ɗauki moto na tafi gidan Adamu. Saboda in kwantar mai da hankali, bai ɗauki abin da
Ka gama baka ɗauki abin da zafi.
Ita ma na je studiyon ta har na haɗa su a waya. Na biyu fa kenan saboda a samu daidaito. Nan kuma sai abu ya ƙara ringa ruruwa. Wuta ko ta ina, ko ta ina. Na yi ƙoƙari dai na ringa dai ba su haƙuri.
Tun da dai tsakaninsu ma ba a samu matsala ba ai.
Ba a samu matsala ba. Saboda ita harkar abokanmu na masana'antar fim in ka shiga wataran za ka ji kunya.
Game da rashin ganinsa sosai a fina-finai kuwa, Kocilla ya ce ba wani abu ba ne ke faruwa illa rashin daraja su da ba a yi, ta yadda ba a sanar da su za su ɗauki wani fim a kan lokaci. Kawai sai mutum ya maka dire lokaci guda ya ce ka zo kai fim ɗinsa.
To, baka cika fitowa a fim ba, amma an ce wai fim idan ba na Adam Zango ba, kai baka cika shiga. Menene dalilin haka?
Wannan tambayar ta yi tsauri, ta yi girma. To, alal haƙiƙa ni ina da principle tsakani da Allah a masana'antar fim. Duk yanda nake da kai, in za ka kawo fim ya kamata ka mutunta ni, sana'a nake yi. Na ɗauki fim sana'a ne. Sana'a ce mai daraja. Sana'a ce wanda take da girma. Mu ne ba mu san ma darajar fim ba fa.
Da kuke ciki.
Mu da muke ciki ba mu san darajar ta ba. Ka je India, ka je Hollywood, ka ga yadda ake ma actor. Kai an ce ka matso kusa da wani ma ba ka isa ba. Masu fita ƙasashen waje suna gani. Baya yiwuwa ina harkar fim kawai don ka gani available ka zo ka ce wai bari ka ɗaura min kyamara. Ni ba zai yiwu ba. An yi irin wayannan ba ɗaya ba ba biyu ba. Kawai muna tare da mutum sai ce mun wai gobe fim ɗina ka fito. Sai in ƙi zuwa.
To kai problem ɗinka yanda ake approaching ɗinka ne?
Yanda ya za a yi approaching ɗina haka?
Kawai ka ganni a bakin titi ko na je wani wuri shaƙatawa ko na je yin wani abu, kawai sai ka ce min wai gobe fim ɗinka ina ciki. Kamata yayi ka kawo min script in karanta, in san role ɗin da zan yi. Sannan ka gaya min date ɗinka. Abin da ya sa kike yawan gani da kika ce wai ba a ganina sai fim ɗin Adamu. Duk duniya kowa ya san ban da amini, ba da amini irina a masana'antar fim a yau. Amma in zai yi fim sai ya bani date, zai faɗi mun rana kaza za mu yi aiki kaza. Kin ga ya san daraja na.
Amma ba ka ganin saboda sabo ne ya sa haka da zaman tare ya sa mutum yana ganin ya isa ya zo ya ce maka, a'a, gobe kana da kaza, lokaci kaza ka zo lokaci kaza?
To ai sana'a nake yi, business ne, kasuwanci ne. Ko ba haka ba? Kai ma sai da ka shirya. Ya kawai ban shirya ba, ban san me script ɗin ka yake ciki, ban san me labarin ka ya ƙunsa ba. Haka kawai ka ɗaura min kyamara, me zan aiwata? Amma in ka gaya mun, ka ban, na karanta, na haddace, na san me zan yi. Ranar nan ana shooting fim. Sai na ba da wankin mota na. Alal haƙiƙa sai ga wani darakta ya zo ya same ni da motarsa. Sai ya ce ai ga mutumin ka can Ali Nuhu a wajen gidanka suna shooting. Sai na baro motar nan saboda mun daɗe ba mu haɗu ba, ya yi tafiya. Rabona da shi tun da ya zo bikina sai na je. Muna parking. Dama an taɓa faɗi min fa ba a kai kwana 3 ba muna da fim da kai. Incident ya kai ni mu gaisa fa da shi. Na fito kenan sai wani ya kawo script wai karanta wannan. Sai na ce a rashin hankali ne a abin kuwa. Saboda ban san me ya faru ba. In karanta na ce wa ya aiko ka? Wai an ce za ka yi wannan scene ɗin da wannan scene ɗin da Ali Nuhu. Ni ba kwaɗayin a sani a fim nake yi. In kwaɗayin a sani a fim nake yi, to kowane fim ɗin Adam A. Zango sai ka ganni a ciki.
Saboda alaƙar.
Saboda alaƙar mu. Ina neman ma mutane alfarma a sa su a cikin fim ɗinsa. Ina sa mutane a fim ɗinsa. Ina cewa ku zo ku yi. Amma ni za a yi fim ɗinsa ya yi Baby ba na ciki. Ban taɓa jin haushi ba, ban damu ba, da ni ake yin komai. Za a zartar da komai a kan abu. Na ce ma shi wannan wanda ya kawo min script ɗin, ai kamata yayi ku gaya mun kafin rana. Ni yanzu na zo duba wani. Kin ga ya kamata a san muhimmancin ka, a san darajan ka. To shi idan za mu yi fim da shi zai ce mun duk da muna tare da shi. Ko yanzu muke tare da shi zai ce mun za mu yi fim rana kaza da kaza da kaza. Kin ga ya san darajar ya bani commitment, maybe ina da commitment.